Masha Allah, Sheikh.
Kana so mu hira ne akan addini?
Eh, ka addini ne, Sheikh, insha Allah.
To ka bani lokaci, ka samu lokaci mai kyau, za mu yi bayani kuma akan sallah za mu yi.
Na'am, kamar wani lokaci, Sheikh?
To yanzu dai muna nan wajen almajirai ɗalibai wajen wannan babban rashi da muka yi gabaki da har da kai.
Gaskiya ne.
Yawa, in an samu kwana 2 ko 3 ne haka dai ka kira ni kawai, zan baka lokaci daga bayan ƙarfe 4 zuwa sama namu nan Najeriya.
Na'am.
Ba san daidai naku ba. Insha Allah sai mu yi bayani dalla dalla a sallah a duniya kowa ya gane. Allah kuma ya taimake mu.
Amin, amin. Zan kira ka bayan kwana 2 insha Allah.
Na gode.
Na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, Sheikh, na gajiya.
Hello?
Assalamu alaikum, Sheikh.
Lafiya lau.
Na ya iyali, Sheikh?
Eh, kana lafiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau.
Lafiya lau.
Ya iyali kuma?
To sannu sannu.
Yanku da Ina fata da ni da Sheikh wato Muhammad Dangungu ke magana.
Ah, mun gode Allah. Mun gode Allah. Sannu. Eh, ni ne, ni ne.
Ta Sheikh, wato akwai wani abin da yake ya shige muna duhu ne suna na Fuad nake kira in muka tambaya su a muna bayani, Sheikh.
To magana mene ne?
Game da addini ne.
To ya ce me?
Eh, wato Sheikh, da wanda ake yi na Kur'ani zalla muke so mu yi tambaya, shin za ya cire muna rakawoyin sallah kamar azafar ko asar cikin Kur'ani?
To kalmar ma azhar din Qur'ani ne kawo.
Na'am, kalmar ma Na'am.
A suratul Nur. Zahar din, azhar din da ka faɗa. La'asar din ma Qur'ani ne kawo da asar.
Maghrib fa?
A'a. Gurum din ma shi ma Qur'ani ne kawo. A cikin Suratul Sad ne ko Qaf aka same shi.
Allah akbar. To yanzu rakoyin sallan azafar kamar raka huɗu ina shi kuma fito?
Ai kalmar ma da kake faɗa, Fu'adu.
Na'am, Sheikh.
Kalman raka'o'in ma ba Hausa ba ce, Larabci ne.
Na'am.
Abin da ya ɗaura wa mutane kai, abin da ake aiki da shi an aje shi shekara da shekaru.
Na'am, Sheikh. Na'am. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma Sheikh, Kamar shi kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rakoyi kenan shi ma azafar da asar huɗu huɗu yayi.
Sannan wannan raka'o'i Ina jinka. Ba shi ma ba, Annabi Isa ma yayi, Annabi Musa ma yayi. Qur'ani duk ya faɗa.
To mu na muka samu cikin Qur'ani, Sheikh, za ya cire muna azafar da asar na huɗu hudun nan?
Ai to ai cire shi shi yafi komai sauƙi ga wanda ya mai da kansa Alqur'ani.
Da Sheikh sha don Allah cire muna mu gani yo mu karu.
Ka gane?
Na'am.
Ba ganin ma kaɗai ba, za a iya rubuta a ce wuri kaza wuri kaza. Abin da nake so ka gane.
Na'am, ina jin Sheikh. Sheikh Dangungu. Bari in sake kiran shi. Na'am Sheikh. Ana ji na?
Ana jira yanzu?
Ina jin Sheikh. Na'am Sheikh, na ce shi domin mu karu shi azafar mu sai kan azafarin kawai.
Yawo.
Shin za ka nuna muna inda aka ce a yi sallah raka huɗu azafar misali a Qur'ani shi kadai?
Ai Qur'ani ni ne ko zan nuna maka shi, amma sai in an nutsu da ni.
Masha Allah. To muna ji. Ina jin Sheikh. Na nasu. Allah akbar. Sheikh, ka ce in nan nasu, to na nasu, zan sake kiran shi. Sheikh ya kashe waya. Allah akbar. Ya kashe waya. Subhanallah.
To, kun gan Sheikh Dangungu kenan, shugaban Kuraniyun Najeriya kenan. Da ya ce in nasu ya ciro mini inda aka ba da rakun sallah ka ce azafar ka yi shi raka huɗu. Shi dibiya waya, na kira shi kuma kun gani ko ya kashe waya yanzu. Yanzu ya za mu gano gaskiya yanzu? Zan sake kiran shi. Sheikh ya kashe waya. Ya kashe waya. Ta wannan ɓangaren gadi mun dai ji. Domin mu yi adalci, ina gan kamar kila almajiran nan da suka ce su ba su sani ba, bari mu je kan manyan, kuma wannan shine babba cikin Kuraniyun Najeriya, shugaban kenan. Shi na mishi wannan tambaya domin ya ba da amsa, waɗanda suka ci an bar su cikin duhun nan sai su karu. Amma kun ji shuru, zan sake kira kuma Kibla FM kenan, muna ƙoƙari mu samu maganan nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam, za mu yi magarib yanzu, muna masallaci. Za mu yi magarib.
To an gama kenan na sake kira insha Allah.
To na gode.
Na gode. Yanzu Sheikh wai za su yi magrib kenan. Yasa na sake kiran shi mun soma kan sallar magrib na wanda ya je yin nan. Kan shi za mu soma. Sai mu samu karatun ya fito insha Allah. Sunana Fuad Umar, Kibla FM. To ina kira Malam Dangungu. Sheikh Dangungu kenan.
Hello?
Malam Dangungu, Fuad Umar ne ke kiranka, na gajiya.
Lafiya lau, ina godiya.
Malam Dangungu, na kira ne in karɓi inda rakoyin sallah suke cin Kur'ani. Malam bani amsa don Allah. Allah akbar. Malam bani amsa don Allah. Malam ya gudu. Ya salam. Zan sake kiran shi. Wannan aikin Allah ne, sallan na aiki na ke ma Allah. Malam ba mu amsa don girman Allah. Ka sake kira malam. Kun ga ya doki. Na tambaya lafiyan shi yana godiya. Na ce ba da rakoyin sallan nan cikin Alkur'ani, shi malam ya gudu. Ya shi muna sake kiran shi. Ku zama alkalai. Malam Usman Dangungu kenan, shugaban Kuraniyu na Najeriya da Afirka. Yanzu kuma bai doka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah akbar. Mutum ka ce kai ka san wannan, kana da hujjan yi. Yanzu ka kawo hujjan nan, malam na guduwa. Subhanallah. Malam na guduwa. Ya bi nan, Fuad Umar ya biyo. Ya bi nan, Fuad Umar ya biyo. A ba mu amsa.
'Ya'yan mutane ne aka kwaso, aka ce su zo su yi wani abu wai Kur'ani ci zalla. Almajiran suka ce, ha malam, abin da muka gan kana yin nan da hadisai kake amfani, amma sai ka zo kana shugabancin wani abu Kur'ani zalla, baka da wani abu sabon da ka zo da shi, amma ka ba shi suna. Asalin abin kuma hadisai aka samu aka fahimtar da mutane da maganar Rasulullah. Yanzu Malam Dangungu yana guduwa domin babu amsan nan. To a wannan ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. Duniya kuke shaidawa, za mu sake kiran shi kuma. Allahu Akbar. Gashi za mu sake kiran shi kuma. Ku ku zama alkalai. A kira Malam Dangungu. Ai wato ba zai ɗauka ba. Abinda suka faɗi min ta kasa shine wai gaskiya babu amsa na ma suna so ya samu ya yi nazarin abin, ya duba abin da zai fada. Bi ma'ana ya samu ya wallafo wani abu kenan. To me yasa malamin bai yi haƙuri ya gane wani abu ba, sannan ya kwaso ayan mutane ce wasu zo su yi wani tafiya da shi haka nan ba? Me yasa bai yi haka nan ba? Kaga nan wasu suka ce saurin son shugabanci kenan, wai shi ya jawo ma malamin nan wannan matsala, yasa yanzu ana mishi tambaya ya kasa amsawa, yana guduwa. To yau na sake kira Malam Dangungu. Wato Malam Dangungu yana ta guduwa ne, excuse after excuse after excuse. Yau ya baka wani uzuri ya ce kaza, jibi ya ce kaza, wato yana ta guduwa ne, bai ba da wannan amsan ga. Amma abin da yake ya fi muhimmanci shi sallan da malam bai ya amsa ba, yake ta guduwa, ya ji murya ina tambayan she rikice she gudu. Malam ya samu lokaci ya je buki, ya samu lokaci ya je wurin buki. Wannan abin she ban mamaki, na ce subhanallah. Malam ya doki abin kaman yanzu ya'yan mutanen da suke jiran su zo a ba su wanga amsoshin, she malam ka je wurin bikin, ka je ka girgiza da kyau, ka zo kuma gida wurin su ba ka yarda su maka wannan tambaya, ka shiga daki kana duban waya kana tsoro da ka gan kiran Fuad Umar she ka rikice. In ka zo ka zauna gaban su kuma ba su su maka wannan tambaya domin su suna tsoro su yi. Amma in muka yi tambayan nan suna godiya, suna jin daɗi, suna cewa masha Allah, domin suna neman amsa. Ina son ku buɗe kunnuwanku ku ji abin da malamin ya faɗi min da na kira shi. Yana jin murya ni ne she dago da wannan maganar nan. Ku ji abin da Malam Dangungu ya faɗi. Ku buɗe kunnuwanku da kan Cable FM yanzu nan ku ji. She ku ga kamar yanzu malamin shugabancin da kake yin ga babu wanga amsoshin da ya ka jawo mutane yanzu. Ya salam, ya salam. Bi mana su dai su zo dai kai a mai da ka shugaban nan, amma dai amsoshin su ba su. Kai dai ka ta samu ana buga maka wani iska mai sanyi kan wannan kujeran da that's it. Har dai su da su sauran suna ta bin wani abin da yake babu amsa. Bi ma'ana me suka zo su yi yanzu? Me suka zo su yi? Sun zo taya mutum shugabanci ne, ko dai sun zo karɓan gaskiya ne? Inda gaskiya kuma ne an hana su tambayoyi. Ta bari mu ji, ku za ku zama alkalai nau. Bari a buga muna mu ji malam. Malam wai na wurin buki, ku ro muna on Cable FM duniya su ji yanzu nan, yanzu yanzu nan. Gashi.
Alo?
Malam Dangungu, Fuad Umar ne, na gajiya.
Ka dai haƙuri, mu muna Fatakol ne wurin biki, muna Fatakol.
Malam ya haƙuri, ya bani dai wani karatu kadan na sallan na Maghrib. Salamu alaikum. Malam, da Allah ka ba mu rakoyin sallan Maghrib da aka tashi raka uku.
Malam ya gudu. Malam ya gudu. Yanzu malam wai yana Port Harcourt. Shi sa bayanin sallah, rakon sallah na uku. Ya yau malam na nan, jibi na nan, gobe na nan, wato ya bar almajiran nawo. Malam, wannan ba adalci ba ne. Ya kamata a yi bayani, malam. A kun ji kowa mutan duniya. Kun gan da ya ji murya na tambaya abin wannan ya san babu amsa nawo. Guduwa malam ke ta yi. Nan duniya ke tambayan wannan amsa ba shi nan. To kaga wasu yaran shi sun gaya mini ta gefe ta kasa, wan yi haƙuri, su sun san malamin bai da shi, amma shi da kanshi yana so yi bincike ya gane, amma bai kamata in tona mishi haka nan ba, ya kamata dai yi wanga. Ni kuma na ga musu kama abin da ake magana kai shine me, inda haka zancen yake, to bai yi ma, wato, bai yi ma 'ya'yan mutane da ya kwaso nan adalci ba, bai musu adalci ba, domin bi ma'ana kai ka ba su wani abu ne, wani fahimtar da yake baka da hujjar wannan abin nan, sai ka jawo su ka zuba su da aske ta kai gaban goshi kuma sai kana cewa kama gaya mini yanzu kake bincike domin ka gano wannan abin, kai baka sani ba, to da baka sani ba shi yasa ka karika wancan nan wanda kake yi nan, wanda kake yi. Don waɗanda suka san Malam Dan Gungu, wai sallan nan da yake yanzu ga shi ne tun da da nan duka yake yin nan, bai sake ba. Shi ya ce wai abin da yasa ne yana so ya yi bincike ne, shi so ya gane, shi sannan ya sake. Bi ma'ana shi da kanshi abin da yake yin nan bai da sure kenan. To Malam Dan Gungu, wurin na akwai matsala malam. Wurin na malam akwai matsala, bai kamata ka zo ka doki wannan kanka ka ajiye kan kujera haka, ka jawo 'ya'yan mutane ka ce kaman za ka jagorance su kan wani tafiya, amma tafiyan baka da amsan karewa. Kuskure ne. Zan kira Malam Dan Gungu.
Hello?
Salamu alaikum Malam Dan Gungu, Fuad Umar ne, na gajiya.
Ka yi haƙuri malam, muna wurin taro ne. Ina gaya maka haba, ina taro.
Mara bani amsa ɗaya kafin, domin sallah ake zancen shi malam, ya haƙuri. Salamu alaikum malam. Malam Dan Gungu. Don Allah ina so ka ba mu ayan da ya ce a yi sallar Maghrib raka uku da sauran rakoyin sallah Alkur'ani. Malam ya gudu. Zan sake kiran shi. A kun gan ko? Malam, each and every day, kowane rana, shi ya nemo abin da zai sa ya gudu amsa wannan tambayoyin ga. Kowane rana da ya ji Fuad Omar na zo karɓan wannan amsan na maluma, shi Malam Dan Gungu shi gudu. Duk mai hankali ya san wannan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya ma mutane yadda ake sallah. Kuma wannan inda manzo Allah ya koya ma mutane da ake ibada, a hadisai aka samo su, sahabbai suka shaida. Amma shi Sheikh Dan Gungu ya zo shiga shugabanci wani tafiya, wai Kur'ani zalla, 'ya'yan mutane a kwaso su, ya zo ya nuna musu wanga baban nan Kur'ani shi zalla zai fito da su ciki. Yaran mutanen da suka zo suka zauna gaban shi suka ce sun lura kamar ababen da yake yin nan hadisai ne, domin suna yin kafin ya ce su zo su yi wani abu da ya kiran shi Kuraniyun, wasu na kiran su yan Kala Kato, wasu yan Tasine, wasu na yin wannan rakon sallan nan a zafar, Raka huɗu, asar huɗu, magrib uku, isha'i huɗu, fajar biyu. Wa haka suke yi. Sai suka zo suka tadda shi kuma aka yake yi. Suka ce kai, suna kamar wanga an yaudare su ne, suka shiga cikin wannan abin, suna gaban shi kamar ya zo da wani abu da yake zai nuna musu, ashe duka babu wani abu sabuwa. Shi suka ce wannan munafuci ne. Malamin na mishi tambaya, shi da kanshi ya ce wai a'a, zai nuna mini inda aka ce a yi rakoyin sallah a wato magrib guda uku, a asar wato da zafar huɗu huɗu da sauran rakoyin. Sai ya gudu. Yau sati kusan 3 malam na ta guduwa bai da amsa. Ya fi sati 3, kusan wata. Me yasa malam na tsoro ya ga malamajiran shi bai da shi, kuma ya yarda kaman Kur'ani shi zallan baka samu wannan cikin shaida Ubangiji Azza wa Jal ya nuna ma manzo Allah practically gaskiya tana bayyana. Masu sauraro duk duniya, kuna alkalai. Allah sa mu dace. Suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum.